An kira shi da babban taron tsaro na duniya, wanda ake girmamawa a matsayin dandalin da ake warware duk wani kulli da ya dabaibaye tsaron ƙasa da ƙasa. A idon Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wannan taro da ake yi a birnin Munich na Jamus ya rikide ya koma wurin wasan yara, yayin da manyan shugabannin duniya sama da 60 suka hallara don tattauna makomar tsaro. Wata sabuwar gobara ta diplomasiya ta tashi, wacce take barazanar ƙona ragowar dangantaka da ke tsakanin Tehran da ƙasashen yamma, musamman ma ƙasashen Turai. Sai dai tambaya mai muhimmanci a nan shine, shin Turai ta rasa alkibla ne a siyasarta ta waje, ko ko Iran ce ke ƙoƙarin canza wasan diplomasiyyar yayin da take fuskantar matsin lamba daga cikin gida da kuma waje? Wannan ita ce tambayar da ke yawo a zukatan masu fashin baki. Bari mu ɗan yi duba na tsanaki kan wani rahoto na yadda ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi watsi da kimar taron tsaro na Munich, tare da bayyana cewa Turai ta gama yawo a idon Iran. Haka zalika za mu ji yadda ɗan tsohon sarkin Iran, wato Reza Pahlavi, yake kira ga Amurka da ta amfani da ƙarfin soji don kifar da gwamnatin Tehran, da kuma yadda shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi kukan kurciya game da ƙarancin makamai a yaƙin da suke yi da Rasha. Idan muka kalli wannan taron tsaro da aka gudanar a Munich, wanda a bana ake gudanar da shi karo na 62, ya kasance wata kafa da manyan ƙasashen duniya ke amfani da ita don sasanta rikice-rikice. A bana taron ya samu halartar shugabannin ƙasashe da gwamnatoci kusan mutum 60, tare da ministocin harkokin waje na tsaro kusan mutum guda 100. Wannan taro ana kallon shi a matsayin wani ma'aunin zafin siyasar duniya. Sai dai a wannan karo, maimakon ya zama wurin sasantawa, taron ya zama filin caccaka da musayar yawu tsakanin ɓangarori masu gaba da juna. Wani abu da ya ɗauki hankali matuƙa shine yadda Iran ta fito fili ta nuna rashin gamsuwarta da rawar da Turai ke takawa. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi amfani da shafinsa na X wajen wallafa jerin saƙonni masu zafin gaske, inda ya bayyana taron da ake yi a Munich a matsayin sakus kuma wurin wasan kwaikwayo. Wannan kalma kaɗai tana nuna irin raini da rashin muhimmanci da Iran ta bawa wannan taron. Amma menene ainihin dalilin wannan fushi? Araghchi ya yi iƙirarin cewa manyan ƙasashen Turai waɗanda aka fi sani da European Troika, Burtaniya, Faransa da kuma Jamus, sun rasa tasirinsu gaba ɗaya a tattaunawar shirin nukiliyar Iran. A cewarsa, waɗannan ƙasashe sun zama 'yan kallo marasa kataɓus waɗanda manufofinsu suka yi barci. Ya ƙara da cewa ƙawayen Iran a yankin Gabas ta Tsakiya sun fi Turai amfani da tasiri nesa ba kusa ba. Wannan furuci yana ɗauke da babban saƙo na siyasa. Iran tana nuna cewa a fili ta daina dogaro da Turai wajen kare muradunta, sannan tana neman gina ƙawance da makwabtanta. Sai dai tambaya mai muhimmanci shine, shin wannan yana nufin ƙarshen tattaunawar nukiliya da Turai ke jagoranta? Ƙarin abin da ya fi tayar da jijiyoyin wuya ma shine zargin da Araghchi ya yi wa ƙasar Jamus. Ya ce Jamus ta miƙa manufofinta na yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya ga Isra'ila. Wannan zargi ya yi nauyi matuƙa da gaske, kuma yana nufin cewa Iran tana kallon Jamus ba a matsayin mai shiga tsakani ba, sai dai a matsayin abokiyar gabar da ke bin umarnin Tel Aviv. Ya kammala da cewa halin da Turai ke ciki abin tausayi ne a yanzu, kuma manufofinsu sun sa sun rasa kimarsu a idon duniya. Ya ce rashin tasirin ƙungiyar Tarayyar Turai, wato EU, da ƙasashen E3 ya fito fili a yadda tattaunawar nukiliya ta tsaya cak. A gefe guda kuma, yayin da jami'an gwamnatin Iran ke caccakar taron daga waje, a cikin taron kuwa wani babban jigo a ɓangaren adawa da mulkin Iran yana hura wutan neman canji a wajen taron. Reza Pahlavi, ɗan tsohon sarkin Iran da aka hamɓarar, ya halarci taron na Munich, kuma saƙonsa ya sha bamban da na gwamnatin Tehran. Pahlavi ya yi kira kai tsaye ga tsoma bakin sojojin Amurka, yana mai cewa hakan zai iya hanzarta kawo canjin siyasa a cikin Iran. Sannan ya gargaɗi Washington da kada ta ɓata lokaci wajen doguwar tattaunawa da Tehran kan batun yarjejeniyar nukiliya. Yana mai cewa gwamnatin Iran tana sayan lokaci ne kawai domin ta kammala shirinta na nukiliya. A cikin wani jawabi mai ratsa zuciya wanda ya yi kama da kira ga shugaban Amurka Donald Trump, Pahlavi ya ce Trump Ka ƙara manyan jiragen yaƙi a kusa da Iran kuma ka nuna cewa lokacin zalunci ya zo ƙarshe. Al'ummar Iran sun ji ka lokacin da ka ce taimako yana nan tafe, kuma sun yi imani da cewa lallai za ka taimaka musu. Wannan kira Pahlavi yana nuna cewa 'yan adawar Iran a waje sun gaji da maganar diflomasiyya, kuma suna ganin ƙarfin soja ne kawai zai kawo ƙarshen Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Pahlavi ya bayyana cewa al'ummar Iran ba gyaran gwamnati suke so ba, so suke a binne gwamnatin gaba ɗaya. Ya yi nuni da cewa hare-haren soja don karya lagon dakarun gwamnati shine kawai zai baiwa mutane damar komawa kan tituna don ci gaba da zanga-zanga. Sai dai tambaya mai muhimmanci a nan shine, irin waɗannan kira na Pahlavi zai samu karɓuwa a fadar White House kuwa? Ko Amurka za ta fahimci cewa wannan yana mata turin je ka mutu ne? A ɓangare guda kuma, ba Iran kaɗai ke da ƙorafi kan taron na Munich ba. Ƙasar Rasha, wadda ita ce babbar ƙawa ga Iran, ita ma ta yi nata caccakar. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Maria Zakharova, ta bayyana cewa taron ya kamata ya daina tattauna batun ƙarin taimakon soja ga Ukraine. Maimakon haka, ya mayar da hankali kan abin da ta kira ta'addancin jahannama da Ukraine take yi wa fararen hula a Rasha. Zakharova ta yi amfani da kalamai masu zafi, tana kiran jami'an Ukraine da fatalwun titin Bankova, wato ofishin shugaban Ukraine, tana mai kira ga shugabannin yamma da su daina zuba kuɗinsu a yaƙin Ukraine, wanda wannan yake ƙara nuna irin girman barakar da ke tsakanin Rasha da kuma ƙasashen yamma. A ɗaya ɓangaren, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi amfani da damar wajen isar da sako mai ƙarfi da gaggawa ga ƙawayensa na Turai. Ya yi gargaɗin cewa idan Rasha ta samu nasara, ba za ta tsaya a Ukraine kaɗai ba, za ta iya afkawa ƙasashe kamar Lithuania. Ya tambayi NATO, shin za ku sake amsawa da kalamai ne kawai maimakon aiki? Zelensky ya yi godiya ta musamman ga shirin PL, wani shiri da ke baiwa Ukraine damar samun makaman kare sararin samaniyarta irin su Patriot daga Amurka da sauran ƙasashen yamma. Ya ce wannan shiri yana nan daram ne saboda tallafin Turai. A yanzu haka shine ke kare rayukan mutanen Ukraine daga makamai masu linzami daga Rasha. Sai dai Zelensky ya bayyana wani yanayi mai ban tsoro da yake fuskantar ƙasarsa. Ya ce ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi muni ga shugaba a lokacin yaƙi shine ya samu rahoton cewa makaman kare sararin samaniya sun ƙare. Ya bayyana cewa a wasu lokutan dakarunsu sukan kai ga yin amfani da makaman ƙarshe wajen dakatar da hare-hare daga Rasha, kuma ba su da tabbas ko za a kawo musu taimakon wasu. Ya kira ga Jamus, Norway, Netherlands da su ci gaba da taimakawa, yana mai cewa Ukraine ita ce take da sojoji mafiya ƙarfi a halin yanzu a Turai, don haka ya kamata a sanya su a cikin ƙungiyar NATO. Da ƙarshe, idan muka haɗa duka waɗannan bayanai wuri guda, za mu hangi wani hoto mai ban tsoro a duniya. Taron Munich, wanda aka shirya don samar da tsaro, ya zama mabuɗi da ke nuna rarrabuwar kawunan ƙasashe. Iran tana ganin Turai ba ta da wani sauran tasiri a idonta. 'Yan adawar Iran suna kira da a yaƙi don canza gwamnatin ƙasar. Rasha tana zargin yamma da rura wutar yaƙi tsakaninta da Ukraine. Ukraine kuma tana kuka da ƙarancin makamai. Kuma tambaya mai muhimmanci shine, wannan me yake nufi ga makomar tsaron duniya? Ga dukkanin alamu dai mun shiga wani zamani na rashin tabbas, inda tattaunawa ke zama mai matuƙar wahala, kuma amfani da ƙarfin soja na zama zaɓin farko ga ɓangarori da dama, kamar yadda ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce, wataƙila tsofaffin hanyoyin diflomasiyya ba su da sauran tasiri. A ƙarshe, za mu ci gaba da sanya ido don ganin yadda wannan dambarwa za ta zo ƙarshe tsakanin waɗannan ƙasashe. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.